أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa, ina ba ku haƙuri farko kafin na fara yin magana akan abin da ya zaunar da ni bisa da na hau ta can, amma kuma sai network ko kuma abin ya ba mu matsala. To amma yanzu na dawo tana. Kamar yadda na fara bayani ɗazu shine, wato yadda kuka sanna haka nake, bana buƙatar in canja don kyakkyawan abu ne. Idan na zo zan tattauna kan wata ƙadiyya da wani babba ya faɗi, musamman mai shekaru, wanda nake ganin uwa in ce ya haife ni ma ko kuma ya girme ni. Idan na ce ya haife ni, kamar irin Sheikh Sharif Saleh ya haife ni. Idan na ce kuma ya girme ni, kamar Prof Ibrahim Makari ya girme ni. Da haka to yanda nake bisa ƙa'ida haka nake har yanzu, kuma ina fata na ci gaba akan haka. Wato ba na taɓa shakhsiya ta mutum, ba na kuma cin mutuncin mutum ko aibata mutum ko zagin mutum ko baƙan magana ga mai shi. Amma tabbas abin da na sani, nakan zauna na warware abin da mai shi ya faɗi, na yi amfani da ƙa'idodi na ilimi da kuma hankali, wanda shi ma yana da kyau ka ringa tafiya da shi. Wanda akwai abin da koda a hankalce za ka ga ba zai yiwu ba, akwai wanda sai ka haɗa kuma wato da dalili, sai ka sa hankalin daga baya kenan, sai ka ga kuma abin ya tafi yadda ya kamata. To hakan ma nake yi, kuma haka nake fata na ci gaba da yi. Babu taɓa shakhsiya, babu zagi, amma zan zo da abin da mutum ya faɗi zan tattauna, sannan kuma masu bugowa sai su bugo su ma su faɗi albarkacin bakinsu. Farko ina matuƙar farin ciki da munna, wanda gaskiya alal haƙiƙa kun sani mun sani, kare ɗariƙa jahilan nan ba su iya kare ta ba. Kun san da wannan, kuma kanku 'yan ɗariƙa, kuma malaman kun san da wannan. Shi yasa nake jin daɗi idan na ga cikin manyan nan, manyan malaman nan sun fito sun yi magana, wallahi daɗi nake ji, saboda su ne wato akwai ƙanshin ilimi cikin abin da suke faɗi, sai dai akwai ɗan karkacewa cikin abin da suke faɗi, kuma wannan kuma ba aibu ba ne a kansu, kamar yadda wa'insu malamai suke cewa li kulli jawadin kabuwa, wato komai girman wannan doki, komai girmansa ba shi hana shi tuntuɓe. Wannan saboda alkamalu lillah, wacce kana Allah ne. To amma bisa idan suka yi kuskura, sukan ɗora mutane a bisa kuskuren, wa'yansu sukan ɗau kuskuren kuma su yi aiki da shi, su bauta wa Allah da shi. Sai ya zama wajibi mu ɗan haskaka wa al'umma waɗanda Allah ya yi nufi da shirya su gane wannan kuskure ne, ba a tafiya akan wannan kuskuren, sai su gane sai su bar wannan tafiya. Wanda kuma Allah ya hukunta wa ɓata da kaucewa, to wannan ba yanda muka iya. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Dan haka wannan ba za mu iya komai akai ba. Mu kawai wato abin da muke yi shine hidayatul irshad wal bayan, kawai shine wanda ke kanmu. To a gurguje akwai wani batu da Prof Ibrahim Makariyai, bisa girmamawa Prof, na ji daɗin fitowar wannan kalma daga bakinka, kuma sai na ga ta dace da malaminka. Allah ya ƙara muku lafiya gaba ɗaya, Allah ya nuna muku gaskiya ya ba ku ikon aiki da ita, Allah ya ɗora ku a hanyar da yake so, Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku jagoranci. Wato sai na ga wannan ka'idar da ka bayar ta hau kan Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini, Yawa, haka kuke cewa, to ta hau kansa gaskiya. Wannan ka'idar da ka bayar haka ne. Kamar yadda kuka sani cewa idan aka ba da ƙa'ida, wato ita ƙa'ida daman wato ƙadiyya ce kulliya, yawa ƙa'ida ce amma mustamirra, wato akan yi amfani da ita gurin sanin juz'iyat, kamar yadda suke faɗi wato gurin ta'arifin ƙa'ida shine qadiyyatun kulliyatun yuta'arrafu biha ala ahkami juz'iyatiha. Wato kamar ka ce a mas formula ne wanda ake bayarwa. In aka baka formula babba cewa duk yanda ka ga mas mai irin nau'i kaza ga yanda ake solving ɗinsa, kai kuma idan aka baka examples haka to sai ka amfani da wannan ka'idar sai ka yi solving ɗin wa'annan masu ɗin wanda suke ƙarƙashin su. To haka idan aka yi magana aka ba da ƙa'ida, wato sai ka ɗauki wannan ƙa'ida, ko aka ba da dabit, an gane, aka ba da dabit sai ka yi amfani da wannan dabit ɗin gurin sanin hukuncin juz'i na wannan dabit ɗin. Kamar yanzu a sa misali dabit ɓangaren babin riya, don shi dabit yana magana ne akan babi wato khas wanda yake keɓantacce, kamar yadda suke cewa kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riba, dukkanin wani rance wanda ya janyo wani amfani riba ne. To kaga yanzu ba sai an zo ma da wata sura muayyana ba cewa a'a to yanzu in mutum yayi kaza ya ba da kaza, a'a an baka ka'ida kulliya amma, wato kawai ita ce zaka san wannan wato hukuncin wannan juz'i na wancan ka'idar amma kulliya. To prof ya yi wa'insu maganganu wanda wa'innan maganganun haka suke, wallahi haka suke. Ya yi magana akan sanin sababin nuzul, wannan haka ne, sababin nuzul yana taimakawa gurin a fahimci aya, a fahimci saƙon da aya take ɗauke da shi, a fahimci kuma wato maqsad na shari'a cikin wannan ayar, yana taimakawa. Shi yasa za ku ga muke cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa fahimtar Alƙur'ani, sun fi kowa sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda wa'annan ayoyin wani zubin su ne suke yin abu sai Allah ya saukar da aya, wani zubin su ne suke yin tambaya sai Allah ya ba da amsa ya saukar da wahayi. To shi yasa kaga wanda aka yi a gabansa kuma wato shi yayi tambayar Allah ya ba da amsa, manzo Allah kuma yayi bayanin me Allah yake nufi, kamar yadda Allah ya ɗora masa nauyi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Haka zaka ga kuma yas'alunaka cikin Alqur'ani da yawa, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil ma'id, yas'alunaka anil shahril haram qitalun fi qul qitalun fihi kabirun wa saddu an sabilillahi, hadda zuwa ƙarshe. Kaga yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj, yas'alunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ismun kabirun. Kaga su ne suke dai tambaya, su dai sahabban Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Shi yasa sabon wato sanin sababin nuzul yanda prof yayi bayani kafin in danna yana da matukan muhimmanci gurin fahimtar aya, kamar yanda wato daidai faɗin Allah madaukakin sarki wato da Allah yake cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in taqaytunna fala takhda'na bil qawli fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrujna tabarruj al jahiliyyati al ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu inna ma yuridu Allah liyudhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera. Wato sababin nuzul ya taimaka gurin fahimtar wannan ayar, shi yasa Ibn Kasir a cikin tafsirinsa sai yake magana kan wannan ayar, sai ya ce hadhihi al-ayatu nassun fi dukhuli azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam fi ahli al-bait hahuna. Yace wannan ayar nassi ne cikin shigar matan annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Ahlul Bait ana. Yace nassi ne. Mun san kuma abin da ake cewa da nassi. Yace li annahunna sababu nuzulil aya. Yace saboda su matan annabin su ne sababin saukar ayar. Kaga ya taimaka gurin a fahimci me Allah yake nufi. Yace saboda su matan annabin sallallahu alaihi wasallam su ne sababin saukar ayar ai. Sai ya ce wa sababu nuzulil ayati, sababin saukar aya kuma dakhilun fihi. Da haka ya shiga cikin maganar da ake, sababin aya ta sauka saboda kai, to kai din ka shiga cikin ayar. Yace qaulan wahidan, zance guda ɗaya a wajen malamai kenan.
Kai da ayar ta sauka a kan zance ɗaya babu saɓani ka shiga cikin ayar. An gane? Sai ce imma wahadahu ala qaulin, imma dai shi kaɗai ya shiga ma wani bai shiga ba, shi kaɗai ya shiga wani bai shiga ba daga bayansa, ala qaulin, kan wata magana ta wa'insu malamai. Sai ce aw ma'a ghairihi ala sahihi, ko kuma a'a shi ya shiga waninsa ma ya shiga akan zance ingantacce kuma shi ne. Shi yasa suke da ƙa'ida wanda kamar yadda yayi ishara saɓani ne cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab, wato izina ana izina ne da umumin lafzi din, wato gamewar lafazin, ba wai a'a sababin saukar ayar ba. An gane? Kamar yanzu faɗin Allah Maɗaukakin sarki inna shani aka huwal abtar. Kaga wannan inna shani aka huwal abtar, kaga wannan ayar ta sauka ne raddi akan wani kafiri a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba shi kaɗai ba, har wani maƙiyin manzon Allah na ƙarshen zamani, inna shani aka huwal abtar ya shiga ciki. Shi yasa kaga sababin nuzul yana taimakawa kamar yadda Prof Ibrahim Makari yayi bayani. To amma sai dai kuma Prof ya soki wa'insu waɗanda ba sa amfani da sababin nuzul ɗin. An gane? Kamar yadda aya take da sababin nuzuli, an gane, shi kuma hadisi yake da sababin wurud. Wato akwai sababin da yasa manzon Allah ya ce kaza, akwai sababin da yasa Allah ya ce kaza. To dukkansu suna taimakawa gurin fahimtar zancen Allah ko gurin fahimtar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kuma in aka zo kafa hujja, yadda za a dubo, za a hango, za a leƙo, za a binkiɗo sababin nuzul na ayar, haka ma idan aka zo zance akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a leƙo, za a bankaɗo, za a binkito, za a nemo sababin faɗin manzon sallama ga wannan hadisi, wanda shi ma zai taimaka gurin fahimtar wannan hadisi. Yanzu ne zan fara sa prob wannan muƙaddima na yi, wato bisa abin da ke nuna cewa wannan magana ta prof magana ce wato mai tsada kuma gaskiya ya faɗi, amma sai dai har malaman su ba sa amfani da wannan kalmar da ya amfani da ita, wanda kaga wannan ni na ɗabbaka wannan na shi ya ba da ka'ida ne prof, ni kuma sai na ɗabbaka ta akan malamin prof kenan, wanda kuma duk mai hankali, duk mai insafi, ba wai a sa ta'assubanci ko wani ɓangaranci ba, a'a, duk mai insafi zai ga hakan kuma abin yake. Kuma duk abin da prof ya faɗi wato bisa girmamawa, inda ya zargi wa'yancan to dole ya zargi shi ma Sheikh Sharif Saleh a bisa girmamawa, amma kalmar ta ɗan yi nauyi, a yi haƙuri, shine abin da yake akwai. Zan sa yanzu prof ya faɗi abin, sai kuma mu zo mu gani shin Sheikh Sharif Saleh ya shiga ciki ko bai shiga ba. Ga zancen prof.
Dalilan wannan matsalar suna da yawa, suna da yawa, amma zan faɗi wanda nake gani shine mafi muhimmanci. Malamai 'yan bani na iya, malamai 'yan bani na iya. To bayan da zan yi sai in kira malamai, amma a gaskiya ba malamai ba ne, suna da gudunmuwa mai ƙarfi. Ni fa ba ina maganan Taraba ba, tarihi gaba ɗaya. Suna da gudunmuwa mafi ƙarfi cikin faɗawan al'umma cikin mummunan fahimtar addini ta hanyar batun nusus. Ka je ka ɗauko aya, baka san dalilin saukanta ba, baka san siyakinta ba, baka ɗauko ɗan uwanta ragowar ayoyi ba, ka ce za ka fahimce ta kai hukunci. Ai manzo Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. A'a dan uwa, a'a, shi kullum kullum akwai yanayin da ake kira yanayin yaƙi. A bakun akwai yanayin da ake kira yanayin yaƙi, akwai yanayin zaman lafiya. Yanayin yaƙi da yanayin zaman lafiya. Abinda mutane da yawa ba su sani ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dalilin da ya sa ya fita aka je aka yi fatu Makkata, dalilin fatu Makkata, Wasu ne waɗanda ba musulmi ba suna da alkawarin taimakon juna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba musulmi ba ne, kafirai ne, mushrikai, amma suna da alkawarin zaman lafiya da taimakon juna da sayyidina Rasulullahi, wato da mutanen Madina. Sai mutanen Makka, dangin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na jini, mutanen Makka, mutanen garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi itida'i akan waɗancan mutanen masu alkawarin zaman lafiya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce ban ga zama ba, dole in tashi in je Makka in taimaki waɗancan da nake da alkawarin zaman lafiya da su. Ba musulmi ba ne. Suna alƙur'ani, yan uwa, ana fahimtar shi a siyakin shi ne faɗi.
To gaskiya ne wani abu da Prof ya faɗi, wallahi haka yake. Amma zan ɗan ƙara komar da mu baya kalmomin da ya amfani da su da kuma misalin da ya kawo. Mai adalci, kada mu ɗau ɓangaranci don Prof shi ba ɗan izala ba ne, ko a'a saboda Prof ɗan ɗariƙa ne, don haka za mu sa son zuciya cikin zantukan kan me haka. Yawa mu sa ƙa'idar da ya faɗi, abin da ya faɗi haka ne, wallahi wallahi haka ne. Sababin nuzul na aya ko kuma sababul wurud na hadisi yana taimaka ma ka fahimci manufar Allah ko manufar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kalmomin da ya amfani da su malamai yan bani na iya, to wannan kalmomin za su yi nauyi mu sa wa Sheikh Sharif Saleh, wato malami ne, amma ka'idar da Prof ya bayar za mu danna kuma Sheikh Sharif Saleh bai yi amfani da ita ba.
Dalilan wannan matsalar suna da yawa, suna da yawa, amma zan faɗi wanda nake gani shine mafi muhimmanci. Malamai 'yan bani na iya.
Malamai 'yan bani na iya.
Malamai 'yan bani na iya. To bayan da zan yi sai in kira malamai, amma a gaskiya ba malamai ba ne.
Amma a gaskiya ba malamai ba ne. Malamai 'yan bani na iya, amma a gaskiya ba malamai ba ne.
Suna da gudunmuwa mai ƙarfi. Ni fa ba ina maganan Taraba ba, a tarihi gaba ɗaya. Suna da gudunmuwa mafi ƙarfi cikin faɗawan al'umma cikin mummunan fahimtar addini.
Mummunan fahimtar addini.
Ta hanyar batun nusus. Ka je ka ɗauko aya, baka san dalilin saukanta ba, baka san siyakinta ba.
Ka je ka ɗauko aya, baka san dalilin saukarta ba, yawwa, baka san siyakinta ba.
Baka ɗauko ɗan uwanta ragowan ayoyi ba.
Baka ɗauko ‘yan uwanta ragowan ayoyi baka duba fa. Wannan kuma in aka yi magana aya har hadisan manzon Allah sun shiga ciki. Baka ɗauko ‘yan uwansa ba shi ma, baka san sababul wurud nasa ba shi ma. Wannan ƙa'ida ce, kuma abin da yake faɗi haka.
Ka ce za ka fahimce ta kai hukunci.
Ka ce za ka fahimce ta kai hukunci, wannan duk haka gaskiya yake faɗi.
Manzo Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu.
To wannan ka'idar da Prof ya bayar, Sheikh Sharif Saleh Allah ya ƙara masa lafiya, ya shiga cikin wannan abubuwa da Prof ya faɗi. Ya je ya ɗauko hadisi wanda hadisin yana da sababul wurud, amma sai ya bar sababul wurud ɗin. Hadisin yana da ‘yan uwa, sai ya bar ‘yan uwan hadisan, sai ya bar ‘yan uwan hadisin. Yadda Prof yake faɗi, hadisi ya ɗauko, hadisin yana da sababul wurud kuma yana da ‘yan uwa, amma duk Sheikh Sharif Saleh saboda yana so ya tabbatar da wani abu wanda fahimtarsa ne, sai ya bar sababul wurud. Me yasa manzon Allah ma ya faɗi hadisin, me ya faru, sai ya bar shi a gefe. Haka kuma sai ya ƙara komawa, hadisin yana da ‘yan uwa, sai ya bar ‘yan uwan hadisan, sai ya zo ya ɗora ya kafa hukunci kuma. Wanda in dai Prof abin da yake faɗi haka kuskure ne, to Sheikh Sharif Saleh ma haka yi. Yanzu mun ji bayanin Prof, sai na Sheikh Sharif Saleh, saboda mi adalci kuma sai mu ji, tsaya mu ji, gashi na.
Wanda annabi bai yi ba ko kuma sahabai ba su yi ba, in dai wanda annabi bai yi ba ko kuma sahabai ba su yi ba, in dai wannan abu da ka aikata wanda annabi bai yi ba, sahabai ba su yi ba, ya dace da dalilin Qur'ani ko dalilin sunna, bai zama bid'a ba. Don haka.
Manzo Allah har ma ya kira shi da sunan sunna, yace man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujuri ulaika shay'an wa min ghairi an yunqasa min awzari haula'i shay'a.
To mu tattara hankalinmu. Abinda Prof yake zargi shi Sheikh Sharif Saleh ya faɗa, wato bisa girmamawa, kamar yadda na faɗi bana so in yi amfani da kalmomi saboda an koya mana tarbiyya. Wannan yasa har yau a tarihi kuma bana fata ya kasance ba a taɓa samun wani malami ɗan ɗariƙa da ya da'awar kai ni gurin 'yan sanda ba, ko ya da'awar sawa a kama ni saboda na ci masa mutunci, saboda ba haka aka koya min ba. Amma zan ma raddi, zan zo da zancenka, zan auna shi a mizani na ilimi, zan warware. Ya yi saura ga waɗanda suke sauraro. Idan mutum ya fahimce ni ya karɓi zance na ya bar naka, in mutum bai fahimce ni bai ƙyale min nawa ya karɓi naka. Yawa bisa ƙa'ida haka nake. Shi yasa ba ni da wani a tarihi a ce wani malamin ɗariƙa wai ya sa an kulle ni, yanda kuma suka ƙi jinin alkanawin nan. To amma bisa ƙa'ida ban sauka daga kan layi ba ne, har yanzu yana kan hanyar wato ɗalibi na ilimi. Ba zagi ba cin mutunci, zan ma addu'a ma kuma zan warware zancenka, saboda kai ɗin ba dan kai nake magana ba, a'a dan addini nake wannan magana, dan kai da kake faɗi magana cikin addini kuma kake ɗora jama'a a kai bisa kuskure ne kuma, saboda to al'umman nake bayani, ba wai shaksiyarka nake hari ba. Shi yasa wato abin da Prof ya faɗi, Sheikh Sharif Saleh ya waɗa ciki. Kamar yadda kuka ji Prof ya ce sai ka je ka ɗauko aya, to ayar baka san sababin nuzul na ayar ba, wato tana da sababin faɗarta, me yasa Allah ya ce kaza. Sannan baka nemo ƴan uwan ayoyin ba, ayar ba tana da ƴan uwa wanda ƴan uwan ayar su ne suke fassara ta. Haka ne kuma akwai cikin Alƙur'ani da yawa ayoyi, kamar a sa misali, wa'insu malamai sun ce faɗin Allah fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, wato wannan kalimat ɗin sai wa'insu malamai suka ce su ne kuma faɗin Allah cikin ƙissar annabi Adam, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna, suka ce wannan shine fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin ɗin nan su ne. Kaga wannan tafsirul qur'ani bil qur'ani kenan. Haka kuma faɗin Allah, Allah yake cewa wa awrasnaha qauman akharina. Kaga qauman akharina a wata ayar, wa awrasnaha qauman akharina. Sai a wata ayar Allah ya ce kazalika wa awrasnaha bani isra'il. Kaga wato qauman akharina a can su ne banu isra'il a nan. Haka ne kuma zancen prof. To haka ma a cikin hadisin manzo Allah sallama, kalamur rasuli yufassiru ba'dahu ba'dha, haka ne. To kaga baka je ka ɗauko ƴan uwan hadisan ba ka tattara su, wato baka yi jam'u atrafil adilla ba, sai ka zo ka ɗauko zancen. Kuma hadisin yana da sababul wurudi, yana kuma da ƴan uwa. Haka aya tana da sababin nuzuli, tana da ƴan uwa kuma, wanda abin da zai taimaka ma gurin ka fahimci manufar manzon Allah ko manufar Allah, kawo sababin nuzul ɗin. Wanda to a nan wannan hadisin na man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. An gane wannan hadisin yana da sababul wurud, amma sai Sheikh Sharif Saleh ya bar sababul wurud na wannan hadisin wanda zan kawo. Sannan hadisin yana da ƴan uwa, sai ya bar ƴan uwan wa'annan hadisan, kamar yadda Prof ya zargi wanda ya bar sababin nuzul na aya ya bar ƴan uwan ayoyin. Haka nan ma hadisin nan yana da ƴan uwa, yana da sababul wurud, duk kuma Sheikh Sharif Saleh ya ba su. To yanda Prof ya faɗi ba zan faɗi ba in ce wa Sheikh Sharif Saleh ko yanda yayi amfani da kalmar, dan farko ban san Prof wa yake wa raddi ba, amma abin da ya faɗa kowa yake wa raddi daidai ya faɗa wallahi.
Ko ni yake wa raddi, ko Malam Musa yake wa raddi, kowa yake, abin da ya faɗi daidai ne. Ban san wanda yake wa raddi ba, amma daidai ne kowa yake wa raddi. Daidai ne, babu kuskure cikin zancensa, kuma haka yake, shine ka'idan malamai na ilimi. Shine ka'ida, shi yasa zaka ga wato a cikin tafsir, an gane, akwai at-tafsiru bil ma'thur. Zaka ga akwai tafsirul qur'ani bil qur'ani. Akwai kuma me? Tafsirul qur'ani bis sunna. Akwai tafsirul qur'ani bi aqwalis sahaba. Kaga wannan at-tafsiru bil ma'thur kenan. Kuma haka ne, wannan shine ka'ida. To bazan ce dan ba na iya ba. Yawa, saboda wato bai yi ta'ayinin shi, amma ka'ida ya zube. Ka'ida prof ya bayar kuma haka ne. Amma ni ba zan iya amfani da ita akan Sheikh Sharif Saleh ba, malami ne babba. Sai dai kuma yadda nake faɗi, da kulle jawadin kabuwa. Sannan kuma ya ce wato ba malamai ba. Kuma abin da ya faɗi haka ne. Dandin malami ba zai haka ba, haka ne. Kuma abin da ya faɗi yan ba na iya haka ne, haka ne. Sannan kuma sai ya zo ya ba da abin. To a nan ma wannan magana Sheikh Sharif Saleh ya ɗauko hadisi, ya bar sababul wurud na wannan hadisin, ya bar ƴan uwan wannan hadisin, kuma sai ya kafa hukunci. Sai ya hukunci da wannan hadisin. Zan ƙara sawa ya faɗa abin da ya faɗi, sai in kawo sababul wurud na hadisin da ƴan uwan wannan hadisi kuma. To kaga nan wato ba abu ta yanda ya kamata ba kenan. Kaga ka baka ce wato atal baba, ko ka ce atal baita min ghairi babihi kenan. Wato shine abin da Sheikh yayi kenan.
Wanda annabi bai yi ba ko kuma sahabai ba su yi ba, in dai wannan abu da ka aikata wanda annabi bai yi ba, sahabai ba su yi ba, ya dace da dalilin Qur'ani ko dalilin sunna, bai zama bid'a ba. Don haka manzo Allah har ma ya kira shi da sunan sunna, ya ce man sanna fi
To kaga wato sai ya gina fahimta kamar yadda prof ya ce, wato akwai sababin nuzul na ayar, sai su batta tana da ƴan uwa, sai mutum ya ce la tajidu qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haka. To kaga shi ma nan wannan hadisin yana da sababin, wato yana da sababul wurud. Kaga wanda zai sa Sheikh Sharif Saleh ya fahimci me manzon Allah yake nufi. Shi yasa to rashin kawo sababul wurud na hadisin, shi yasa sai ya gina shi akan zaka iya kirkiro wani abu. Manzon Allah ma ya kiraye shi da sunna, ba wai bid'a ba. Ya kiraye shi da sunna ma, abin da wato ka kirkiro din wanda annabi bai ba, sahabbai bai si, wato sahabbai ba si ba, sai ce manzon Allah ma ya kiraye shi da sunna. Sai ya bar dan uwan wannan hadisin, ya bar sababul wurud na hadisin, sai kuma ya gina hukunci akai, ya zo da wata fahimta sabanin ta malamai wanda zan yi bayani a yanzu.
Wanda annabi bai yi ba ko kuma sahabai ba su yi ba, in dai wannan abu da ka yi ba, sahabai ba su yi ba, ya dace da dalilin Qur'ani ko dalilin sunna, bai zama bid'a ba. Don haka manzo Allah har ma ya kira shi da sunan sunna, ya ce man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujuri ulaika shay'an wa min ghairi an yunqasa min awzari haula'i shay'a.
Wannan shine abin da wato Sheikh Sharif Saleh ya faɗi. To mu koma hadisin nan, yana da sababul wurud, wanda da an bi ta shawarar prof ko an bi hanyar da prof ya yi bayani, gaskiya da ba a gina wannan fahimtar a kai ba. Wanda kuma abin da prof ya yi bayani wallahi haka yake, haka malamai kuma suka tsara, haka malamai kuma suke yi. Farko hadisin nan yana da sababul wurud. Za in kai kama ba sai na kai kama wato da nisa ba. Wato Imamun Nawawi a cikin Riyadus Salihin idan ka duba, wato yayi babi guda, ya ambace shi da babu man sanna fil islami sunnatan hasana. Shine ma in ka duba wato in ka duba wato cikin fihiras na shi Riyadu Salihina, zaka ga babu, zaka ga ya kawo sababul wurud na wannan hadisin. Shine anna qauman atawun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama min al-a'rabi mujtabin nimar. Wato wa'ansu mutane daga cikin mazauna karkara, an gane akan ce al-a'rab, an gane akan ce al-a'rab, suka ce wato Mutumin karkara, balarabe ne ko ba balarabe ba, ana kiransa a'rabi. An gane, kamar yadda Allah ke cewa al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa, qalat al-a'rabu amanna. To ya ce anna qauman, lalle wa'ansu mutane a tawun nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, sun zo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama min al-a'rabi, daga cikin mazauna karkara, mujtabin nimar, wato su wa'annan mutane suna sanye da irin fata, wato irin kaya na gashi wanda suka yayyage haka, wato alamar talauci tattare da su. An gane, ya ce fa hassa Rasulullah sallallahu nasa, wato sai manzo sallama ya kwadaitar, ya zaburar da mutane, shine fa hassa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama annasa, sai manzo sallama wato ya zaburar da mutane, ya kwadaitar da su ala sadaqati, akan sadaka, akan si sadaka. Kaga ala sadaqati, akan sadaka. Yace fa abta'u, sai wa'annan mutanen sai suka yi jinkiri, wato bayan wa'annan mutane sun zo, an gane, bayan wa'annan mutane sun zo da alamar talauci a tattare da su, sai manzo Allah sallama ya tashi, sai yayi wa mutane khutuba, wato ya zaburar da su, ya kwadaitar da su su wa'annan mutane. Manzo Allah sallama ya kwadaitar da su akan me? Akan sadaka. Akan me ya kwadaitar da su? Akan sadaka. Da manzo Allah yayi wannan kwadaitarwar, fa abta'u, sai suka yi jinkiri. An gane, fa abta'u, sai suka yi jinkiri, sai suka yi jinkiri hatta ru'iya zalika fi wajhihi sallallahu alaihi wasallama, har aka ga hakan a fuskar annabi sallallahu alaihi wasallama, har aka ga hakan. Faja'a rajulun min al-ansari, sai wani mutum ya zo daga cikin mutanen Madina, bi qita'ati tibrin fatarahaha, sai ya zo da wani ɗan ɓantare, ka ce ko na azurfa ko kuma na zinare, ya zo da shi. Yana zuwa a cikin mayafinsa kawai sai ya zo, kawai sai ya sa, kawai sai ya zo sai ya zuba shi a ƙasa. An gane, wato ya zo da wannan abu sai ya zuba shi a ƙasa. An gane, da ya zuba shi a ƙasa, fatata ba'an nasu, sai jama'a mutane suka bibiye shi, sai wannan ma ya kawo, sai wannan ma ya kawo. An gane, shine fatata ba'an nasu hatta urifa zalika fi wajhi sallallahu alaihi wasallam, har aka ga hakan a fuskar annabi sallallahu alaihi wasallama, wato yana cikin fara'a da farin ciki da munna. Faqala, sai manzon Allah ya ce, to kaji, sai manzon Allah ya ce, man sanna sunnatan hasanatan, kaji sababul hurud na wannan hadisi, duk wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa, duk wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa. A can cewa aka annabi ya kwadaita akan sadaka, akan me? Sadaka. To kaga shin wannan sahabi kirkiro sadaka yayi ko daman akwai ta? Ko daman akwai ta kafin wayannan mutane su zo? Manzon Allah sallama a kwadaitawa ya daman akwai ta. Kamar yanzu sai ka tashi cikin masallaci kaga alamar wani yana da buƙatar taimako, sai ka janyo ayoyi na sadaka, sai jama'a sai suka ɗan yi jinkiri, sai wani mutum ya tashi sai ya fara sa nasa, sai kowa ya ringa biyowa yana sa nasa. To wannan sadakar da wannan mutumin ya fara yi, shi ya zo da ita a cikin musulunci ko dama akwai ta? Amsa, daman akwai ta. To wannan sahabin shi ne a tarihi aka ce tarihin musulunci shi ya fara zuwa ya yi sadaka a cikin musulunci? Kaga amsa, ba shi ya fara sadaka ba, dama akwai sadakar. Kawai dai yanzu lokaci ne yayi ana da buƙatar wannan sadakar saboda waɗannan mutanen talakawa, sai manzon Allah ya yi amfani da ayoyin da suka sauka wanda suke bayani akan sadakar. Manzon Allah ya zaburar da su sai suka yi wannan sadakar. To kaga sai mutane suka bibi wannan sahabi da ya zo da wannan abu na sadakar ya ajiye, suka bibiye shi suka ringa zuwa da shi. Da manzon Allah ya ga haka yayi farin ciki. Faqala, sai ya ce, man sanna sunnatan hasanatan, dukkanin wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa, wata ruwayar man sanna fil Islami sunnatan hasanatan fa'amila biha man ba'adahu, kaga fa'amila biha man ba'adahu, sai wanda ke bayansa sai ya aiki da wannan sunnar.
Sai yi aiki da wannan sunnar, to kana lahu ajruha, yana da ladanta ita wannan sunnar, wa mislu ajri man amila biha min ghairi an yantaqisa min ujurihim shay'un. Haka wanda shi ma yana da kwatankwacin ladan wanda ya aiki da wannan sunnar ba tare da an tauye wani abu daga cikin ladaddakin su ba. Duk su biyu kowanne yana da lada na musamman. To kaga wannan hadisin da Sheikh Sharif Saleh ya janyo yana da sababul wurud, amma sai ya ajiye shi a gefe. Gashi wannan shine sababul wurud din. Kamar yanda Prof ya zargi waɗanda suke ajiye sababin nuzul na ayoyin Alkur'ani, ya ce suna da gudunmawa mutuƙa gurin mummunar fahimta ga musulunci da waɗansu suke yi wa al'umma, a'a ga waɗansu al'umma da suke wa musulunci. Wa'annan malaman ya ce ko ‘yan bani na iya, duk yanda ya kiraye su, ya ce ba malamai ba, ya ce a kawai dai ya kira su a ba malamai ba, sai su janyo aya, aya tana da sababin nuzuli, sai su janyo la tajidu qauman yu'minu. Haka to ma a wajen hadisi, wato malamai ma prof sukan yi irin wannan. Prof waɗanda ba 'yan bani na iya ba ma sukan yi irin wannan abu da ka faɗi. Waɗanda malamai ma saboda cimma wata manufa sukan yi wannan abin ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Prof sukan yi wannan, kamar yanda nan Sheikh Sharif Saleh yayi wannan abu. Kaga ya ajiye sababul wurud na hadisin, sai ya ce ma ai in ka kirkiro wani abu, ai manzon Allah ma ya kiraye shi da sunna, kuma a wajensa yana so da duk inda ka bibiya shine a ce maulidi ai yana da asali. To maulidi yana da asali, amma duk malamai kakaf, sai dai in jahili, duk malamai kakaf na baya ba wanda ya kirayi maulidi da sunna, sai dai ce bid'a ne kyakkyawa. Amma sai Sheikh Sharif Saleh ya ce wato wannan abu da ka kirkiro annabi bai ba, sahabbai ba su ba. In dai yana da wani asali da yake koma zuwa gare shi, wannan abin ma manzan Allah ya kiraye shi da sunna. Kamar yadda kuke cewa maulidi annabi bai ba, sahabbai ba su ba, to me yasa kuke ce masa bid'a bayan manzan Allah ya kiraye shi da sunna? Wato saba manzan Allah kuke ku kiraye shi da bid'a kyakkyawa, bayan kuma yadda Sheikh Sharif Saleh ya ce manzan Allah ya kiraye shi da suna sunna ma wannan abu. To kaga prof haka akwai malamai ma sukan yi irin wannan. Allah ya ƙara muku lafiya gaba ɗayanku, Allah isa ku gane gaskiya, Allah ya ba ku ikon binta. To kaga wannan kenan. Sannan abu na biyu, bayan sababul wurud na hadisin da Sheikh Sharif Saleh ya ajiye a gefe, ya ɗauko gundarin hadisin ya kafa hujja da shi. To bayan sababul wurud ma hadisin yana da ƴan uwa, kamar yadda prof ya ce wa'ancan ayoyin, ya ce ayoyin suna da ƴan uwa, wanda sai mutum ya bar ayoyin sai ya ɗauko kawai la tajid. To haka su ma shi ma wannan hadisin yana da ƴan uwa. Daga cikin ƴan uwan wannan hadisin shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda abin da manzo Allah yake nufi wanda ya rayar da sunna daga sunnarsa, ba wanda ya ƙirƙiro bid'a ba, wanda ya rayar da sunna daga cikin sunnoninsa sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda wancan sahabi ba wani abu ya ƙirƙiro cikin musulunci ba, daman akwai sadakar ai, daman akwai sadakar. Shi dai a wannan lokaci shi ya fara yi aka gani a wannan lokaci, amma daman can akwai ta kafin wannan lokaci. To haka daga cikin ƴan uwan wa'annan hadisan, kamar yadda Furabi ya zargi wanda suke wato barin ƴan uwan ayoyi su ɗauko, suna da wato gudunmawa gurin mummunar fahimta da al'umma suke wa addinin musulunci. To hakan malaman da suke barin ƴan uwan hadisai suna ɗauko wato wani hadisi su bar ƴan uwansa, suna to wato da wato gudunmawa gurin mummunar fahimta ga addinin musulunci su ma. Daga cikin ƴan uwan wannan hadisin, kamar yadda ya tabbata hadisi ne marfu'i wanda aka karɓo daga Amr bin Auf, wato Amr bin Auf an karɓo daga gurinsa, wanda Ibn Majah da waninsa sun fitar da wannan hadisin, kuma hadisi ne marfu'i, dan uwan wancan hadisin, har wa'ansu lafiza ma wa'ansu alfaz da manzon Allah ya yi amfani da su a cikin wancan hadisin, ya yi amfani da su a cikin wannan hadisin da zan karanto. Ibn Majah da wa'ansunsu wato da waninsa sun fitar da wannan hadisin, kuma hadisi ne marfu'i.
Wanda Annabi sallama ke cewa man ahaya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di. Kaji ko? Wato ashe ba kirkiro bid'a ba ne, ba kirkiro abin da annabi bai yi ba ne kamar yadda Sheikh Sharif Saleh yayi bayani. Ashe ba kirkiro abin da annabi, abin da sahabbai ba su ba ne kamar yadda Sheikh Sharif Saleh yayi bayani. Ashe ba haka manzo Allah yake nufi ba. Idan mun ɗauko ɗan uwan ɗaya hadisin kenan, shine man ahaya sunnatan, manzo Allah ce duk wanda ya rayar da wata sunna. Kaga sunna kwa ba za a ce shine abin da annabi bai ba, sunna ba za a ce shine abin da sahabbai ba su ba. Man ahaya sunnatan, duk wanda ya rayar da wata sunna min sunnati, daga cikin sunnata, qad umitat, wacce an riga an kashe ta, ba a aiki da ita, an riga an kashe ta. Qad umitat ba'di, wacce a baya na an kashe ta, wato ba a aiki da wannan sunna, daman akwai ta amma mutane sun manta ba sa aiki da ita. Manzo Allah ya ce sai mutum ya rayar da ita, to ya ce kana lahu min al-ajri mislu man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. To wannan yana da kwatankwacin ladan wanda ya aiki da ita sunnatawa, ba abin da ban ba. Yawa ba yanda kuma za a ce annabi bai ba a ce sunna, kamar yanda Sheikh Sharif Saleh ya faɗi. Shi yasa wato akwai ɗaliban ilimi a gabanku, amma fahimta Allah ne ke bayarwa. Wani zubin sai kaga ya kamata mutum a ce ya fahimci wannan kuskure malam yake faɗi, ko da ke ai sun riga sun kare su. Wato idan suna magana ba su ba su tunanin masu hankalto abin da suke faɗi ba. Yawa saboda kawai yadda aka ce ai, saboda man qala li shaykhihi lima lam yuflih abadan. Yawa shi yasa wato ba su ba su wato yanci hurriya na yin tunanin abin da suke gaya musu ba. Shi yasa a wajen da suke bayani hankali baya kawowa cewa a wannan kuskure mala yake faɗi. To wannan shine abin da nake da ɗan tsokaci a kai. Shi yasa wato gaskiya ne prof abin da ka faɗi, kuma hakan yana da wato gudunmawa gurin wato sawa a yi wa addinin musulunci mummunar fahimta, wanda kuma wannan abin da prof ka faɗi wato har malamai ma sukan yi irin wannan, kamar yadda na ba da misali ga shi Sheikh Sharif Saleh, Allah ya ƙara masa lafiya, da yanda ya bar sababul hurud na hadisin, sannan kuma bayan wato sababul hurud din sai ya bar wato ɗan uwan hadisin shi ma, kamar yadda ka zargi waɗanda suka bar ƴan uwan ayoyi suka bar sababin nuzul. To nan ma gaskiya wannan ka'idar da ka bayar ta hau. Yawa yanzu sai in buɗe layi, wanda ya ce bai san ba ta hau ba sai ya zo ya yi bayani. Wannan shine kawai abin da yake akwai. Zan sa yanzu wannan ɗin kira sai a kirawo tare da girmamawa, ba ma zagin kowa, ba ma aibata kowa, ba ma cin mutuncin kowa, amma mukan tattauna bisa ka'idodi na ilimi. In kana da abun faɗi zo ka faɗi, wannan ƙofa abu da take. Allah ya samu dace, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Nan haka gashi nan yanzu zan sa wannan ɗin kira, an gane, zan sa wannan ɗin kira, wanda yake da abin da zai ce sai an gane sai ya kira, sai ya bayani.
Bismillah. Nasta'inu alayhi tukulan. Wato sabab.
Amma dai tabbas wannan ka'ida taka prof, wato ba wai yan bani na iya ba ne suke yin irin wannan abu, har malamai ma sukan yi. Yawa ma daga cikin malaman kuma har akwai wanda suka koyar da kai, su ma sukan yi irin wannan abu. Sa'annan kuma ba wai a'a waɗanda suke ba malamai ba ne, har malaman suka yi, har malaman sukan yi irin wannan abu. Wanda a yanzu abin da ya kamata wato idan zaka bugo ka ce shi Sharif Saleh ba haka yi ba, yawa sai ka ka dalilanka sai ka zube. Yawa amma kada ka zo kana bayani akan ko shi ai Sharif Saleh kaza ko malami, duk ba wannan abin muke hangowa ba. Unzur li dhatil qawli la min qa'ilin al haqqu maqbulun walau min jahilin. Shi yasa kawai ka zo ka auna mana, yawa babu ruwanmu da cewa wai waye ya faɗi ko waye shi ko a'a, zo kai magana kan abin. Yawa ba ma magana kan shakhsiya, kan abin da shakhsiya ta faɗi muke yin magana. Don haka babu ruwan yanzu abin da yake akwai kenan. Ga namba nan ta kira na buɗe, yanzu duk wanda ya kira zai samu. To wannan abu da prof ya faɗi haka yake, ya hau kan Sheikh Sharif Saleh. Za in sake maimaita kafin wani ya kira mu ji.
Da Sheikh ɗin ya faɗi. Za mu ƙara komawa.
Dalilan wannan matsalar suna da yawa.
Za mu ci.
Suna dalilan wannan matsalar suna da yawa.
Eh, na sa nan kira za a yi.
Suna da yawa. Amma zan faɗi wanda nake gani shi ne mafi muhimmanci. Malamai 'yan bani na iya. Malamai 'yan bani na iya. To bayan da zan yi sai in kira malamai, amma a gaskiya ba malamai ba ne. Suna da gudunmuwa mai ƙarfi, ni fa ba ina maganar Taraba ba, tarihi gaba ɗaya. Suna da gudunmuwa mafi ƙarfi cikin faɗawan al'umma cikin mummunan fahimtar addini. Ta hanyar batun nusus, ka je ka ɗauko aya, baka san dalilin saukanta ba, baka san siyakinta ba, baka ɗauko ɗan uwanta ragowar ayoyi ba, ka ce za ka fahimce ta kai hukunci. Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi.
To, za mu ji kuma.
Wanda annabi bai yi ba ko kuma sahabai ba su yi ba, in dai wannan abu da ka aikata wanda annabi bai yi ba, sahabai ba su yi ba, ya dace da dalilin Qur'ani ko dalilin sunna, bai zama bid'a ba. Don haka manzo Allah har ma ya kira shi da sunan sunna, yake man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujuri ulaika shay'an.
Ga wani ɗan uwa yana kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya salamu, na ɗaga kuma to akwai matsalar network. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ɗan uwa, kai ma na ɗaga kuma kana da matsalar network kai ma. Don haka to wannan shine abubuwan da suke akwai yau ga. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawa, ana ji yanzu, ana ji sosai. Dan mi
Yawa, to ni ne Muhammadu Mutari garkuwar Malam. Barka da aiki.
Yawa, sanda zuwa, an lafiya malam.
Wallahi lafiya lumi, ya harkoki, ya lamura?
Alhamdulillah, dan miƙon wannan. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mun ga ka sa audios kuma kana karatu dai, muhimmin karatu wanda yake mu duka muna ji.
Gaskiya.
To amma ni tambaya na da nike kai shine wannan karatun da Prof yayi.
Na'am. Na'am.
Ya ce ya zo ne yana ma Sheikh Sale raddi, ko dai kai ne ke faɗin haka?
Eh, gaskiya bai ce ba, kawai ya ba da ka'ida ne kuma sai muka ga inda ta dace sai muka yi bayani.
Masha Allah.
Na'am.
To ya yi kyawu ƙwarai, saboda kaga karatu ne ka ajiye da yana da kyawu muna ji. To kaga ka yi kalami cewa kamar yana ba Sheikh Sala raddi. To kaga in haka nan in wasu ba su fahimci ba, kaga suna ganin kamar Prof ya fito ne karara yana ma Sheikh Sala raddi. Kaga ire-iren waɗannan duka yana iya kawo hayaniya.
Gaskiya ne.
Da ina ganin cewa yawa, da ina ganin abin da yake mafi ala shine kawai dai ka zo ka aji karatuttukan biyu, gashi nan ga karatun da Prof ya yi wanda yake kai ka gan shi daidai, amma ga akasin shi nan ga da yake Sheikh Sale ya yi. To dalilin da yasa kaga kamar na yi kira kenan, ba ka ina bibiyan karatun ka ƙwarai, wanda yake ko da yaushe dai muna kai muna ji.
To Allah ya saka
Amma ina jin wani bi ina kira dai ban samun layi dai na, amma wannan dai na kamar no ya kamata a yi magana wadda yake za a ga jama'a za su ga a'a, Prof ba ya fito ne kai tsaye yana ma Sheikh Sale raddi ba, kai ne kai amfani da wannan kalma. Shi yasa a gyara muna wurin nan saboda mabiya su ji ga yanda magana yake dan Allah.
Eh, ba matsala insha Allah shi kuma sai dai baka faɗi kai fahimtar ka ba ko inda abubuwan suke.
Gaskiya ne, fahimta na kenan wanda yake ni yanda na ji shi kenan gaskiya.
Eh to ai ma'ana Yanda ne bayani gaskiya ina jin baka hau ba har na yi maganar ta'arifin ka'ida na formula.
Don ina kai tun daga fara.
Yawa, idan aka ba da formula cewa ga yanda ake kaza, to sai a samu wannan. Duk na yi bayani.
Wallahi duka na ji Ina kai tun da ka fara zaka ni na screen shi kan page ɗina ma ta garkuwar malam, ina screen shi. Ya shi yasa ina kai.
Yawa, wannan wuri dai da nake gani ya kamata a gyara. Wannan karatuttuka da kuke da shi, mu ba ma da shi, mu mabiyan malumma ne kawai.
To Allah ya saka da alkhairi.
Kisa ni ba zan iya gane lalle abin da ka faɗi nan haka ne ko ba haka ba.
Ba matsala. Okay, to Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, so wannan wurin nan na magana cewa raddin nan nan dai ne nake buƙata a gyara.
Eh, amma gaskiya ba haka ba ne. Eh, ba haka ba ne, kuma idan ma ni ma na faɗi haka to kuskure ne, amma ban hararo cewa ko na ce wai ko ya ne wa Sheikh.
Yawa, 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 yawa. Ni ina kai ina kallo kuma yanzu haka na screen shi kan shi ni nawa page din ma.
To ba matsala. Allah ya saka da alkhairi.
Kisa ba wai ina abin gan ba ne, wannan magana nake so saboda kan ƴan uwa su ga kamar a ai prof ya fito ne yana ma Sheikh Salah raddi kai tsaye.
Gaskiya ne, yayi daidai. Yayi daidai, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya.
Yawa, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Muhammadu Mutari ne ke magana.
Okay.
Na gode ƙwarai.
To Sheikh, assalamu alaikum.
Eh, Allah ya saka.
Amin, amin. Allah ya karɓa. Wallahi wannan magana tasa haka take. Duk da cewa to ni ban kawo na yi wannan magana ba, wanda tun a farko kun ji abin da na ce, wato in aka ba da ƙa'ida shine ai na ce wato prof wannan abin da ka faɗi cewa ba malamai ba, a han malamai ma sukan yi shi. Sai na kawo shi malamin da ya yi shi cewa ba 'yan bani na iya ba. To kaga ba ina nuna ko ina cewa wato prof yi ne wa Sheikh Sharif Saleh raddi ba ne, a shi prof ƙa'ida ya bayar. Shi yasa na fara yin bayanin me ƙa'ida, cewa qadiyatun kulliyatun yuta'arrafu biha ala ahkami juz'iyatiha. In aka baka formula kawai, kai kuma sai kai aiki da formulan nan, sai ka samo jinsin wannan formula, sai ka sa shi a ƙarƙashin wannan formula ɗin. Shine ai yawa shi prof ƙa'ida ya zube, ni kuma sai ne amfani na ɗabbaƙa ta cewa a'a ai ba wai 'yan bani na iya ba, a'a hatta malamai ma sukan yi wannan. Ba wai prof ya fito direct yana cewa Sharif a ai duk mai hankali yawa ai ya san ba zai taɓa masa ai haka ba. Yawa prof ya fito a ai ba zai taɓa haka ba. Yawa in ma wani ya fahimci haka to gaskiya kuskure ya fahimta, kuma ni ban ce ni haka ba idan wani ya fahimci haka. Amma ɗan uwa da ya bayani fa yayi daidai, saboda wani fahimtarsa daban, wani ɗin wallahi sai kaga a abin bai kamata a fahimce shi ba, amma wani sai ya fahimce shi. Don haka wannan tambihi da ɗan uwa yayi daidai, gwara a sarraha. Yawa duk da yake cewa a bayani na ban nuna ko ban yi bayanin cewa ƙarara wato ai Prof Sharif Saleh yake wa raddi ba, amma wani yakan iya fahimtar haka yanda ɗan uwa yayi bayani, duk da cewa abu ne mai nisa bai kamata a fahimce shi ba, amma yana da kyau wannan tambihi da Sheikh yayi, kuma mun karɓa insha Allahu. Kamar yadda kuma na faɗi tun farko cewa wato wannan ƙa'ida ce Prof ya bayar, kuma gashi inda muka ɗabbaƙa ta cewa ta hau nan. Sai dai ban sani ba daga cikin 'yan uwa 'yan ɗariƙa wanda yake iddi'a'in cewa wannan ƙa'idar bata hau ba, sai ya iya kira sai ya ce a'a wannan ƙa'idar bata hau ba kaza kaza. Tunda ai wannan hadisin farko yana da sababul wurud ko ba shi da shi, in ka ce yana da shi ɗauki ka ajiye. Sannan wannan hadisin Sheikh da Allah ɗan tsaya akan layi dan na ka bugo ɗan tsaya akan layi. Sannan abu na biyu, wannan hadisin bayan sababul wurud yana da ɗan uwa ko ba shi da shi? Idan ka zo sai ka ce a'a ba shi da sababul wurud, ɗaya kenan. To sai mu ce eh abin da prob yake ganin kuskure ne to Sheikh Sharif Saleh bai yi shi ba. Abu na biyu, idan ka ce ba shi da ɗan uwa hadisin ba shi da ɗan uwa, to ka ganin sai mu ce eh kuskure muka yi da muka ce ai Sharif Saleh Allah ya ƙara masa lafiya ya yi irin abin da wato prob yake zargi. To amma in dai ka tabbatar hadisin yana da ɗan uwa kuma Sheikh Sharif Saleh bai kawo shi ba, kuma ka tabbata cewa hadisin yana da sababul wurud kuma Sheikh Sharif Saleh bai kawo shi ba, sai kuma ya zo ya ɗora hukunci ga wannan hadisin, to tabbas abin da prob yake zargi Sheikh Sharif Saleh ya shiga ciki. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan uwa muna jin ka. Assalamu alaikum. Na'am, muna jin yawa muna jin ka dan uwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci, na maka fata alkhairi malam Kano.
To ni ma ina yi ma fata alkhairi, Allah karɓa mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ana jin ka. To dan uwa ana jin ka kuma sai ka kashe. Akai wani wanda yayi kira shi ma ya kamata ni ma ne kiransa. Akai wani gashi nan yayi kira.
To dan uwa yana wani kira. To dai na sa number, wannan number ita ce wacce ake kira da ita. Wannan number da kuka gani na sa ita ce wacce ake kira da ita. To duk abin da za mu zube na hujjoji na karatu mun riga mun zube, kawai jira muke a samu mukhalif ya zo. Kuma kamar yadda na faɗi cewa irin waɗannan bayanai na manya-manyan malama wato sun fi ƙawatar da ni gaskiya, sun fi ƙawatar da ni saboda su ne suke magana na ilimi. Yawwa, wanda kuma a ilimance kuma sai mu ɗan yi bayanin a'a abin da suka faɗi fa ba daidai ba ne, ba haka ba ne. Wanda ke da haske na ilimi sai ya gazgata mu. Yawwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai, sanda zuwa ɗan uwa, barka dai.
Masha Allah. Malam, kana tare da Musa daga nan Libya.
To Malam Musa, sanu da zuwa. Na'am.
Almajirin kuɗi.
Na'am.
A kira ni kawai in ba da saƙon gaisuwa zuwa gare ka malam da jinjina. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin Malam Musa, na gode.
Allah.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am, barka dai dan uwa.
Na gajiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Da fatan an yi lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kana magana da Mahmud ne daga Libya.
To Malam Mahmud daga Libya, muna jinka, muna tare da kai.
Malam, ina kira ne in yi fatan alkhairi da fatan Allah ya sa albarka a cikin wannan da'awa da ake yi.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya nuna mana gaskiya duk inda take mu bi ta.
Wannan shi ne
Ƙarya kuma duk inda take Allah ya karya ta.
Amin, amin.
Wallahi malam, ina bibiyan wannan karatu kusan ko da yaushe, amma Allah bai bani dama ba.
Haka
sai yau Allah ya bani dama na samu ne kira.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya baka ladan
Ina jin daɗin karatun nan, muna amfana da shi sosai sosai malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun gode sosai sosai, Allah ya ƙara taimako.
Amin, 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 amin. To yan uwa dai wannan number da na sa ita ce wacce ake kira, da haka wanda ke gane zai iya kira direct ta ita, wanda kuma ke Najeriya ko wata ƙasar sai ya kira ta wannan mai 88 a ƙarshe. To wannan dai ƙa'idar da Prof ya bayar ƙa'ida ne, an gane. Wato kafin ka zo ka yi hukunci ga wani hadisi za ka yi jam'u a tarafil adilla, dole ne za ka yi jam'u a tarafil adilla. Wato irin wa'annan dalilan ko irin wannan, kamar yadda na ce aya, kaga yanzu ba za ka iya zuwa ka ce ai ƙauman akhari na, ka ce ai kawai wani, ko ka ce banu Isra'ila ake nufi ba idan baka ɗauko waccan ayar ba. Dan Allah cewa yi wa kadhalika, Allah ta yi kadhalika wa awrasnaha qauman akharina, kadhalika wa awrasnaha qauman akharina. Allah ce kamar haka ne muka gadar da wannan ƙasa ga wa'ansu mutane, Allah bai faɗe su ba. A wata ayar kuma Allah sai ya ce kadhalika, Allah sai ya ce wa kadhalika awras, Allah sai ya ce kadhalika awrasnaha bani Isra'ila. Ina ganin haka ayar take inda ban yi kuskure ba. To kaga wato banu Isra'ila su ne qauman akharina din kuma. Kamar yadda nake cewa wa'insu malamai suka ce fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alai, suka ce shine faɗin Allah qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To kaga wannan shine jam'u atrafil adilla. Da haka to wannan shine abin da yake akwai. Ga wani dan uwa ya kirawo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sani Alkanawi.
Na'am, dan uwa barka da zuwa, da wa muke magana?
Alhaji ne da ƙasar Libya.
To Malam Alhaji barka da zuwa, mu neman fatan alkhairi. Na'am.
Yau barka, ya ƙoƙari, ya ayyuka, ya ibada.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah saka na kira ka juma maka.
Na'am.
Masha Allah.
Kuma wannan ka'idar da Prof ya bayar, wannan ka'idar da ya bayar Prof, hatta hadisin marra'ani fil manami fasayrani fil yaqazati shi ma ya shiga ciki, yana da wa'ansu ƴan uwa. Kaga wato wannan abin da Prof ya faɗi abu ne fa mai mahimmanci ga malami da zai magana cikin addinin musulunci, abu ne mai matukan mahimmanci, jam'u atrafil adilla.
Kada ka zo ka ce kawai za ka ɗauko wata gaba ko wani hadisin yana da ɗan uwa ka bar shi ka je ka fake ga shi shi kaɗai ka ce a nan hujjar ka take, to lalle za ka ɓata. Kuma ba ƙa'ida ba ne na malamai, wanda kuma idan ka faɗi yadda Prof ya yi bayanin, wato wannan yana da matuƙar gudunmawa gurin sawa al'umma su wa musulunci mummunar fahimta. Haka yake dole, wallahi haka yake. Shi yasa kaga haka wannan hadisin shi ma na marra'ani fil manami fasayrani fil yaqazati, shi ma yana da yan uwa. Akwai kuma marra'ani fil manami faka annama ra'ani fil yaqaza, akwai faka annama, wato ruwayan Muslim kenan. Akwai kuma marra'ani fil manami faqad ra'a al haqqa. Kaga shi yasa to akwai wato wa'insu ruwayoyi da yawa. Wannan yana da matukan mahimmanci ga ɗalibai kenan, yawa ba ga jahilai ba, ga ɗalibai na ilimi. To wannan ƙa'ida da Prof kuma ya bayar, wallahi gaskiya ce, gaskiya ya faɗi. Shine to muna so ne mu sani Sheikh Sharif Saleh ya yi amfani da ita a nan ko bai amfani da ita ba. Shine yadda muka haska bai yi amfani da ita ba, saboda wannan hadisin yana da sababul wurud, amma ya ajiye shi a gefe saboda sababul wurud din zai taimaka gurin a fahimci abin. Shin manzon Allah yana nufin a kirkiro? Manzon Allah din fa da yake cewa hakan, kuma shi yake cewa alaikum bi sunnati fa bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajid. Shi yake cewa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla muhdathin bid'a. Haka manzon sallama fa shi ya dai faɗi wancan, shi ya faɗi wannan kuma. Yana cewa iyyakum kuma wa muhdathatil umuri, shi da ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana din fa, shi yake cewa dai man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Shi yasa wato Imam Shatibi da ya zo sharhi kan wannan hadisin, tsaya tsaya ka ji abin da ya ce kan wancan hadisin da Sheikh Sharif Saleh wato yayi bayani akai. Da ya zo sai ta'aliki kan wannan hadisin sai ce fadalla ala anna sunnata hahuna mislu ma fa'ala dhalika as-sahabi, ya ce wa huwa al'amalu bima thabata kaunuhu sunnatan, yani as-sadaqa. Yace fadalla sai yayi nuni ala anna sunnata hahuna, kan cewa sunna a nan man sanna fil islami sunnatan hasana, ya ce fadalla sai yayi nuni ala anna sunnata hahuna, akan cewa sunna a nan ba bid'a ake nufi ba, ba kirkirowa ake nufi ba. Sai ya ce shine mislu ma fa'ala zalika sahabi, sunna shine irin abin da wannan sahabi ya aikata, irin abin da wannan sahabi ya aikata. Sai ce wa huwa al'amalu, me ya aikata? Wa huwa al'amalu shine aiki bima sabata kaunuhu sunnatan, da abin da ya tabbata kasancewarsa sunna ne, ba wai abin da ya tabbata kasancewarsa bid'a ba ne, abin da ya tabbata kasancewarsa sunna ne. Sai ce ya'ani as-sadaqa, kaga yana nufin sadaka. Kaga shi yasa wannan abu da Prof ya faɗi wallahi abu ne zai taimaka ga ɗaliban ilimi. To amma da yake zaka ga hanyar so ake a bata kariya, zaka ga ba wallahi da a ce wayannan malaman za su ringa bin ƙa'idodi, da bidiyoyin nan da ba su ba wallahi, kuma ba su ɗaure musu gindi ba. Da za a ringa amfani da ƙa'idodin malamai da suka shimfiɗa gurin fahimtar nusus. To amma duk girman malami idan ya zo kan wannan ƙa'idar ya batta, sai kaga ka gan shi tsirara wallahi. Saboda a ƙa'ida ana sauka daga kan shalda, ana sauka sai kaga a ashe ba a daidai ake tafiya ba. Amma in dai za a tsaya akan ƙa'idodin fa, to wallahi za a samu kyakkyawar fahimta cikin musulunci, za a samu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana dan uwa? Barka da zuwa.
Alhamdulillah, kana magana da Muhammad Mansur Ali.
To Malam Muhammad Mansur Ali, mun ma fata alkhairi, muna jinka. Na'am.
Ya al'amura, ya hidindimu kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am.
To wannan al'amari da kuke, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Amin, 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 amin. Allah ya sami.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Ni.
Ni shawara ce nake da ita, amma wataƙila zan iya cewa ba kan maudu'in ba ne.
To dan uwa, in dai shawara ce kuma ba kan shi shirin da ake yi ba ne a nan, to insha Allah in dai ka kira wannan number za ka same ni insha Allah, sai ka ba da shawararka, sai a duba idan an ga ta dace a bita, to sai a bita. Amma a shi wannan shirin ba ka da na cewa a ciki kenan?
Gaskiya kan wannan shirin yanzu dai ba ni da ta.
Hello? To. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ban da cewa ina dai muku fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi, ba matsala insha Allah. Ka kira baya sai ka ba da shawara insha Allah. Allah ya saka da alkhairi, mun gode. To dan uwa, kamar yadda kuka ji shawara ce da shi da zai bayar. Har yanzu dai muna jira, ya kamata a bugo fa. Saboda yanzu ina ganin mutane a nan fiye da 200. Amma a ce duk ciki ba wayanda za su bugo, kada ku zauna kuna zage-zage a gefe. Ku bugo ku faɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am dan uwa, da wa muke magana?
Asa Yusuf daga Tripoli, ƙasar Libya.
To barka da zuwa Malam Yusuf, ana jinka. Na'am.
Na kira ga fata alheri wala.
To Allah ya saka da alkhairi, ni ma na gode. Allah ya karɓa mana. To shi ma Malam Yusuf fatan alkhairi yake da shi. To har yanzu ya kamata wato kada ka yi asarar lokacinka, ka yi asarar datarka. Wato ka zauna kana comment kana zagi, ana rubuta ma zunubi. Ka gani nan ai yaya buraka ce zan samu zunubi ba ai, saboda bana zagi bana cin mutunci. Yauwa zan dai tattauna ne kuma qadiya ne na ilimi, kuma ba da molan ka nake yi ba. Da haka kai in kai saura a cikin comment kana zagi farko, kaga wato kana da hakki. Dan manzo sallama ya ce sibabul muslimi fusuqun, wato kana fasikanci a cikin comment. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da haraba farhaka malam Kano.
Na'am, barka dai dan uwa, muna jin ka. Na'am.
Hello.
Na'am, muna jin ka.
Da malam kawai nake magana?
Eh, da ni kake magana kuma ana jin ka live.
Hello.
Muna jin ka, ana jin ka live.
A mun lafiya?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To yayi kyau. To malam Kanawi, ina maka fata alkhairi sosai da sosai.
Amin, nagode, nagode, ni ma ina ma fata alkhairi. Allah ka fahimtar da.
Ina wallahi ina bibiyan karatu duka kowane lokaci. Ni ina da ta cewa kan magana da Prof yayi.
Na'am, eh muna jin ka, muna jin ka.
To malam, ga shi Prof ya sa ka'ida, amma ka'ida tun daga gida ma abun ba gyara ba ya tashi. Gashi ya zo ya sa ka'ida, amma ga malaminsa shi bai bi ka'idan wannan maganar da ya sa ba.
Gaskiya ne.
To shi astaghfirullah wa atubu ilayh.
Kola kenan. Na'am kola, ana jin ka. To a shek, ga shek ya ƙara kira. To za mu ɗau wani, amma za mu wannan. Assalamu alaikum. To akwai wani wannan na ga ya kira, ina ƙara kiransa ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullah.
Na barka da zuwa ɗan uwa, muna ji.
Malam Alkano, ina ma fatan alkhairi.
Ni ma ina ma fatan alkhairi, Allah karɓa mana. Na'am.
Kana amma kana magana da Bashir Muhammad daga Bacirawa.
To Malam Bashir Muhammad daga Bacira, muna jin ka, ɗan Kano kenan, muna jin ka to Malam Bashir.
Na. Yawa, ina miƙa gaisuwa ga babban malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asudis.
To Insha Allah yana jin ka.
Muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, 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 amin. Mun gode.
Allah ya ƙara shige mana gaba.
Amin, amin, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaki sunna da ahli sunna.
Amin, amin, amin. Allah ya sa mu dace.
Allah, muna godiya, muna biyo ku, muna jin irin ƙoƙarin da kuke, sai dai ba abin da za mu iya, sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi.
To Allah ya sa mu dace. Amin, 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 amin. Ku ci gaba da mana addu'a. Allah ya sa mu dace da mu da ku gaba ɗaya.
Amin, amin, amin. Allah ya sa a mizani, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Nagode, nagode. Akwai wanda ya kirawo, wato akwai kuma Sheikh ɗazu da ya kirawo, shi ma zan kira shi insha Allah. Duk wanda ya kirawo idan bai samu ba ni zan kira shi insha Allah. Assalamu alaikum. Yanzu muna da mutane kusan 235 suna kallo live. Ina ba da shawara kar ka tsaya a comment ka ringa zagi, fito. Yawa, ka fito ka faɗi albarkacin bakinka. Jama'a suna da hankali, suna da karatu wa'insu. Wallahi cikin masu sauraro ɗin nan nawa akwai wayanda in na zauna za su koyar da ni. Yawa, akwai wayanda in na zauna koyar da ni za su. Yawa, amma kaga suna sauraro ba shi ke nuna a kai kada ka ce wai a'a ai Alkanawi ne ko kaza, a'a. Yawa, kada ka ce haka. Yawa, ka kirawo ka faɗi albarkacin bakinka. Ai fahimta ne abin.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Yawa Sheikh, wa na ga ka sake kira.
An gaishe ka.
Na'am.
Eh, gaskiya ne, na sake kira ne saboda na ga kai magana ba wanda ya kira shi, sa muna zaune mu ce to bar mu kuma sake kira mu gani ko akwai wata shawarar da za mu iya ba da ko mu tambaya a kai.
Okay. To.
Kan batun maudu'in dai da ake ne shine ina jin maganan dai da yake ka kawo ka ajiye shine batun ka'idodi da Prof ya ajiye da wanda Sheikh Saleh ya magana da su kamar sun saba ko sun saba.
Okay, yawa. Na'am.
Wanda kake ganin kamar maganan da sabin ga Prof ya yi shine daidai. To amma kamar wanda Sheikh Saleh ya yi akwai dan matsala akan wurin. Shine nake nema in tambaya in jin an iya an tunkare shi a ji menene madogaransa. Yana yi wakila shi ma yana da wani madogaran da yake ya bambanta da kai naka fahimta.
Shi wa kenan?
To da shine nake tambaya shi Sheikh Salah, don na kaman kana gwada cewa ya bar ainihin sababin nuzul ko menene ake faɗi. To shine nake son da in tambaya in ji an tunkare shi a ji ko menene ainihin madogaransa akan wannan.
To, gaskiya ne kamar yadda kai bayani, Prof abin da ya faɗi ba shi ya faɗi ba, haka malamai suka faɗi.
Eh, haka ne.
Kuma ga dukkanin wanda ke so wato ya fahimci nassi ko ya fahimci dalili ko aya ko hadisi, to yana da kyau sababin nuzul za su suna taimakawa gurin a fahimci me ake nufi.
Eh, haka ne.
Yawa yana da kyau. Sannan kuma jam'u atrafil adilla, idan aka ce manza salama yayi bayani, ƙila yakan iya bayani a wannan, ƙila yayi bayani a wannan zaman, sai wani zaman ma ya ƙara maimaituwa, sai ya irin wannan bayanin da yayi a wancan zamai, wato a wancan zama da yayi.
Haka.
Hakan ƙila kakan iya samun hadisi ɗaya, amma manzo Allah ƙila ya faɗe shi so uku a lokuta daban-daban.
Daban-daban.
Yawwa, to idan kana so ka fahimci me manzon Allah yake nufi sallallahu alaihi wasallama, to sai ka tattaro wa'ancan, yawwa, sai su nuna ma manufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sai ka tattaro waɗannan ukun nan gaba ɗaya.
Haka kuma ake yi gaskiya, haka ne ka'idar. To amma Sheikh Sharif Saleh gaskiya ba mu ga wannan aiki da wannan ka'idar ba. Daman ai ba prof ne ya sata ba, malamai ne suka sata. Yawwa, saboda haka ne, saboda na'am.
Kai a naka fahimta ne, a naka fahimta ne baka ga wannan ba, ko dai haka take zahirin ta kai bai yi aiki da wannan ba. Dan yana yiwa kila shi ma yana da madogara.
Eh to a yanzu dai ba mu sani ba.
Me yasa kila shi ma nashi ya bambanta? Yawwa, to da shine nake ganin ire-iren wanga shawara ne.
Okay. Na'am.
Ire-iren wannan da ana samu a ji ainihin cikakken bayani a gunsa in ya saba da abin da ake gani. To ina jin da wannan kuma ya dan taimaka. Na dai kira dai ne mu yi musharaka don na kana cewa ka mutane su ringa kira ko su kira.
Gaskiya ne wannan.
Ina zaune ina in ce to bar kuma mu kawo wata sabuwa mu gani tana da gida.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, amin, amin, amin.
Eh, eh,
Kuma wannan shawarar da kai ta yi kyau.
Wa da a same shi ko a ji me wannan ɗinsa. Sannan kuma yana da kyau yawa shi ma wannan yana da kyau irin su manyan maluma su ma.
Exactly.
Wato yana da kyau saboda su ba wa kowa haƙƙinsa. Wato yawa irin abu da suka san cewa suna da wani abu wanda ya saba wa ƙa'idodi na malamai.
Haka take.
To koda sun kawo wannan su ringa ishara zuwa ga abu kaza akwai shi haka yake, amma ai kaza kaza, yana da kyau su ringa wannan bayanin. Wa kada su bar abu kamar haka.
Don kaga yana da akwai wasu ababen da yasa ina jin mu duka muke nan muna ta wahala, wahasatan Samaru na yanzu masu neman ilimi.
Okay.
Shine mai kaga ni dai dan Tijaniya ne, ai ka san ni, ka san wanda ke magana.
Sosai ko sosai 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 na san ka gaskiya ne.
Exactly. Yawa. To amma kaga ni ban kebe wannan malami ne kaza wannan, ni kowane malami ina bibiyansa. To amma da yake ka san karatun namu mu bai kai mu iya tantance wasu ababen da ke gwada wanne shi adda daidai ko wanne shi adda daidai.
Gaskiya ne.
To amma in wani yayi karatu, shi wannan ya fito yana kaunta maganan shi. Ba mu iya mu gane in wancan bai zo ya ce a'a fa ko kai baka nuna muna ai da muka tambayo shi ga matsayin shi ba. Kaga shi sa shi zaman to kaman kowa na kan mai balance scale wanda yake bai iya gane inda ya dafa. Shi sa ina jin yana da kyawu wani bai mu ringa tuntuɓa, to malam kayi wannan karatu, menene madogaranka? She kai da shi ku dan dialogue kan abin da ya faɗi. In dai ya in ka fahimci koko in ya fahimci yana da kuskure koko a akwai gyara. In ya ki a lokacin aka fito shi a gwada ga fa inda abin ya kwanta. Shi yasa in malam da kan shi ya hito ya warware, shi ya zo ya warware. To ina jin a haka mun ta samun karatun nan wanda yake za ta zama a zuciyarmu, ba karatun da za ta shiga a kanmu ko a kunnenmu ta yi ta wagga ɓangare ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Saboda in lokacin karatun ta zo kawai da irin hayaniya, ce ga kamar muna zaune ne mu ji kawai ni dan Tijaniya ne, na ji maganar malamin Tijaniya, a shi ke da gaskiya, ko a ni ahli sunna ne ko na izala ne, na ji karatun dan izala shi ke da gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yana yiwa wannan lokacin nan dan Tijaniya ke da gaskiya, yana yiwa kuma lokacin nan ba dan Tijaniya ba ne, dan ahli sunna ko dan izala ke da gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma ire-iren mu da ba mu da karatun ya za mu iya mu gane?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. To
Yawwa, shi sa wannan magana.
wannan shawara ce gaskiya ne. Kuma kanku shawarar da za a baku masu sauraro, wato kuma ku yi ƙoƙarin neman karatun don shi zai ringa haska muku.
A ƙwarai.
Yauwa kada ku zauna a cewa ku ba ku da karatun kuma ba za ku nema ba, tunda wajibi ne ka nema.
Wallahi gaskiya ne, wajibi ne, gaskiya ne, wallahi gaskiya ne.
Yauwa shi ma wannan yana da kyau kuma Allah ya sa mu dace. Shi kuma insha Allah ya kamata a ce a fejin kama a ɗan zo a ringa ɗan karatuttuka gaskiya.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa. Eh,
To yana da kyau ka tuntuɓe ni.
in Allah ya da za mu maganta, eh za mu maganta, ai ka kare program, ai muna tare, kakka da muna tare.
Yawa insha Allah wannan babu matsala. Yawa ba matsala insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa amin amin.
Ina nan ina scream wannan din ma ina scream kan page da sa duk guda ne, amma mun magana in Allah dan ka gama.
Eh ba matsala.
Eh, Allah ya saka.
Ok to ba matsala insha Allah.
Salamu alaikum.
Amin amin amin. Assalamu alaikum warahmatullah. Tabbas Sheikh wannan abubuwan da ya faɗi kuma gaskiya ne na cewa su ɗin karan kansu an gane wa ya kamata a ringa ɗan tuntuɓar su ana jin wato me suka wannan da shi. Wannan shawara ce wacce kuma ni waɗanda nake da contact da su gaskiya nakan ɗan yi haka. Yawa ni nakan ɗan yi haka musamman waɗanda nake ganin ina da contact da su, kuma ba wai sai na zo na faɗi ko na bugawa na waya ko na bugawa na waya ba. Wallahi akwai wanda mun yi waya da su cikin 'yan ɗariƙa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Ya Sheikh, barka da wuni. Ya gida kwana biyu, ya hidima kuma ya ibada.
Alhamdulillah, ya gida shi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mala Abbas ne daga ji.
Na masha Allah.
To shi kenan Mala Abbas ne daga ji.
A dama na kira ne ɗazu kan wani magana, amma to yanzu na ji kayi magana.
Okay.
To magana ne akan karatuttuka da malumma suke. Ni gani nake hankalin mutum na iya nuna masa inda gaskiya take. A gani na fa idan mutum ya fito ya buɗe zuciyarsa ya fito ya fahimci gaskiyar. Ni ya yadda na fahimta kenan. Don yawanci mutum kana saurara ne don ka saurari inda gaskiya take ka kama. To kuma na ji kai bayani akan baruka karatu, kuma gaskiya ne karatun yana da kyau. Da wani lokaci da karatu ake fahimta. Da ake kiran mutane zuwa addinin musulunci, ina gani ai ba wai sun abin nan ba ne. Sun ji malumma ne suka ji malumma, sannan suka ji gaskiya, suka fahimci inda gaskiya yake, suka shiga addinin. Yasa ba lalle ba ne shi wannan ya abun nan, ni gani nake ba ka tsaya kai imani cewa na zo sauraron karatu ne ba don komai ba, don na fahimci karatun kuma na gane inda gaskiya take, a duk inda na ina kuskure kuma na gyara. Ina gani shine kawai mafi alkhairi, ba wai kawai a zo a saurara wannan ne malami na ko wannan ne akidan mu ɗaya ba. Don lokaci zaka ga dan akida ɗaya ai suna wa junan su raddi, wannan ya fito ya magana a fahimtarsa, wannan kuma ya fito ya ce ba haka bane. Duk dai neman gyara ake, kuma Ubangiji Allah ya sa mu gane.
Amin. Gaskiya ne.
Na gode. Allah ya saka ma da alkhairi.
Wayan da shi ma shek shi ma shek da ya sauka tabbas ai ya ce nan wani zubin kakan iya samun shi dan izala shi yake da gaskiya a wani zubin, gaskiya ne ko kuma wannan kuma sosai kuwa tabbas aka samu haka.
Haka ne. Haka ne. Ai duk mai gaskiya, duk wanda ya zo faɗi gaskiya, tunda addini ake bi kawai, kai gaskiyan zaka kama, ba wai malamin kake bi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Mu riƙe gaskiya, mu saki wayansu malumma kawai. Abin da za mu yi ne kawai mu zo mu saurari inda gaskiya take mu kama.
Gaskiya ne,
Kowa ya faɗi gaskiyan ko daga ina take, in dai gaskiya ne kawai mu kama mu yi aiki da shi.
gaskiya ne.
Amma in muka tsaya wai bin aƙida da wani malami da wani mai, wallahi bata za mu yi, kuma gobe kiyama malamin ku ya taimaka mana, aikin mu ne kawai zai taimaka mana.
Shine wannan, shine wajibi. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yasa mu zo da zuciya ɗaya a duk karatu da ake mu saurara, mu saurare shi kuma da wannan hankali na fahimta.
Gaskiya ne.
Sa'annan kuma duk abin da ka fahimci daidai ne, in ka san kan kuskure kake ko malamin ka ne akan kuskure, to ka ije malamin ka ka kama daidan kawai, shine kawai mafi alkhairi a gare mu.
Gaskiya ne,
Amma waya tsaya kawai kowa wai mabiyi ne mabiyi, in ka tsaya biyayya wallahi za ka yi biyayya har ka je ka ga kanka a wani gu.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma Ubangiji Allah ya kiyaye mu.
Amin, amin, amin.
Na gode Malam Alkanawi.
Allah, amin, amin, amin.
To.
Allah ya saka da alkhairi Malam Abbas. Ga wani yana kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa na ɗauke ka wannan, amma ga na ga Alhaji Abubakar ya bugo yanzu haka. To za mu gani. Duk wanda ya kira bai samu ba, insha Allah zan kira shi da kaina. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yau,
Na'am ya haji, barka da zuwa.
barka dai.
Ya gida, ya ibada?
Ya fama, ya karatu?
Alhamdulillah, Allah ya karɓa mana. Na'am.
Amin. Amin. A naji wani na bayani game da a tuntubi wayannan malamai. To su wayannan manyan malamai suna ba da dama ma a yi a kire su. Don na san ba za su yadda ka kira su ba, domin saboda su manyan malamai ne, an ce ko mai suka faɗi kai musu biyayya. To yanzu in ka je ka kira su za su tanka ka ne? Ba za su tanka ka ba.
Kuma assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Shehu.
Gaskiya Malam Alhaji Abubakar, da kai wannan bayanin kana kai zan sama wani abu da yake na yi bayanin cewa ni kaina akwai waɗanda nakan bibiye su kafin na zo na yi magana akan abinsu.
Na,
To da kai bayanin cewa waɗannan su sa saurari mutum, akwai waɗanda tabbas ba sa sauraron mutum ɗin kuma ba su ba shi dama ba.
na, eh,
Yawwa, wanda zan ɗan gwada ma daga ciki, wanda shi kansa yana faɗin cewa ina kiransa baya bani dama.
na, na, naji kun yi magana da Koza kan irin wannan abin nan.
Eh.
To abin da nake kawo kan wannan game da akwai lokacin da Malam Abbas Jega ya yi wani magana, ka je kana yi mai wani tambaya, kaga ai bai baka dama ka abin nan yadda ya kamata ba. Shi da ma ake kallo shi ga ɓangaren da yake.
Gaskiya ne.
To kaga ire-iren su kenan. To kaga kaman misali na 'yan dariku, an riga an karantar da mabiyan ko menene Shehu ya faɗi, kar kama Musa ko ka kama tambaya, kai shu kawai. To shi sa kullum in nan suka zo suna magana, ko da yana kallo maganan nan ba daidai ba ne, kaga ba zai iya ce komai ba. To ka gani, in dai ba zai iya ce komai ba, ba saba tambayan su a turo musu challenge ba.
To kaga da zaran ka kire su kan ire-iren wayannan magana, to kaga yaushe zai baka dama ma balle har kai mai wannan tambaya. To kaga ni abin da nake gani ke. Allah samu dace.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ya taimaka, Allah kuma ya sa mu fahimci gaskiya kuma mu bi gaskiya.
Amin, amin, amin.
Salamu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehu.
Na'am.
Allah kiyaye ka.
Yawa, barka da amu lafiya.
Amin, amin. Allah gane da mu kuma.
Amin, amin, amin.
Na'am, sunana Kabor Yakubu, ina call ne from Belgium.
Okay, to sannu.
To akwai ni sanukare, akwai wani mutum kaman Sharif Saleh da aka san shi da ilimi. Bai kamata ana jin su da irin wanga kanana kanana kurakurai ba. Wallahi ranar na ji wannan fatawan shi ban mamaki. Ina gan irin wanga bayanin da wasu da ba su karatu suke, shi ma Sharif ya yi su shi kaman a sai hujja. Wallahi ya ban mamaki sosai. Don shi kamar irin wani mutum kamar shi haka bai kamar yana yi su irin wanga reference ya je hujjan shi ba. Ya wuce wannan. Kaga yin wannan kamar dai son rai ne, wani abu ya gyara wani ba kan hanyar shi ba. Gaskiya yana ban mamaki. Insha Allah, Allah gane da mu.
Amin, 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 amin.
Eh, Allah gane. Nagode, nagode.
Amin. Assalamu alaikum. To ya kamata in dan sa ku ga irin waɗanda nake kira, wato irin wannan shawara da Sheikh ya bayar, kai wa'insu daga ciki wanda idan ba ku manta ba ma akwai wanda na sa muku nan cikin ɗaliban 'yan ɗariƙa da na yi kira. Ina jin wannan Abul Fathi, ina jin na yi kiransa, wanda kuka ji yana faɗin cewa ya fi ni wayo, ya ce kuskure ya yi. Ina ɗauka in zo in ce ai shi ma ya ce ya yi kuskure. To irin wannan inda akwai irin wannan manufar, na ganin ba shi buƙatar wai ka ji mutum ya zo ya ɗora al'umma akan wata fahimta da kake ganin ba daidai ba ne kawai, a'a, ka ce sai ka bibiye shi ka wannan, tunda abin da ya bayyana, wato za ka ga wa mutum baya karɓar kuskurensa ya zo ya ce ai yayi kuskuren don a gyara. Amma wannan kuma shawara ce wacce ba za a ce ba za a amfani da ita ba, amma zan sa mana ɗaya daga cikin wato wanda ni nake na taɓa ni bibiya ɗin, wanda ya yi bayani kuma wato baya ba da dama. To kaga kuma sukan ɗora al'umma akan wata fahimta, idan an kiransu ba sa ba da dama, to kaga bai kamata a wannan ba. Tsaya ka ji da kyau.
So na san za ka bi ni ai, na san in zan karatu sau miliyan har waya kana kira na mai magana na baka dama. So baka dama a fili a cikin jama'a. So na san za ka bi ni ai, na san in zan karatu sau miliyan za ka bi ni a Kano, sai dai kana da uzuri, saboda na san kana da damuwa da ni.
To kaga akai shi yasa to abin ne na fahimci ku yi haƙuri, amma duk da yake su wayannan ƙananan ne, amma su manyan banzaci suna da irin wannan abu ba, wato za a kyautata zato gare su tabbas, amma gaskiya kam akwai biri kama da mutum. To irin wannan lura da cewa haka wato ba a karɓar gaskiyar, sai kaga akwai wata manufa wanda ake so a tabbatar ba addini ba. To shi yasa irin wannan baya buƙatar a ce wai za a tsaya sai an tuntuɓi mutum, kuma tuntuɓar mutum yana da wahala hanyar da za a riske shi. Matuƙar zai yi da awa ya ɗora mutane akan wata fahimta da ake ganin ba daidai ba ce, to dole ne a zo a bayyana wa al'umma, su kuma su ji tsoron Allah idan sun ga gaskiya su karɓe ta. Ina ganin na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum.
Ina wa alaikum salam. Ina wuni malam?
Ina gajiya Sheikh, ina jin kai ne na ƙarshe.
Alhamdulillah. Ok, ya ayyuka malam, ya ibada?
Alhamdulillah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh, muna ji.
Masha Allah, to malam, da farko dai fata alkhairi zan yi da kuma ƙara jaddada godiya bisa ga ƙoƙari da ake yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ɗora akan mizanin ayyukan ibada. Malam, bisa dangane da abin da kola kamar na biyu da ya gabata ya yi bayani na ba da shawara cewa da tuntuɓan waɗannan malamai. Malam, ni sai nake ganin kamar hanyar da su suka biyo Na ma'ana ɗora mutane akan abin da ba daidai ba, kuma abu ya riga ya watsu. To ina ga idan aka ce sai an bibiye su an ci daga gare su, na farko dai ba lallai su ba da dama ba, sannan kuma na biyu hanyoyin samun sun zai iya ɗaukar tsawon lokaci wanda mutane za su ginu akan ɓata. So ina ga abin da ya fi dacewa shine idan suka yi ɗin a zo a musu raddi, tunda raddi ne ake yi a bisa adalci, ba a lizumta musu kalmomin da ba su faɗa ba, ana aiki ne akan zahirin kalmomin da suka yi amfani da shi ko kuma ayyukan da suka siffantu da shi. To ni ina ganin malam wannan cikakken adalci ne, kuma hakan shi ne ya fi kamata akan a ce a bibiye su, domin kada a garin samun dogon zangon a yin ƙoƙarin jin ta bakin su kuma mutane da dama su ci gaba da aikata barna a ƙarƙashin wannan. Sai kuma abu na ƙarshe, shawara ce zan bayar wa mu kamar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan tsaya kafin ka ba da shawarar gamu, wato shawarar ta danganci shirin ne ko kuma wata shawara ce da Sheikh?
A'a, shawara ce ga mu masu saurare, kamar yadda malam ka faɗa ka ce mu yi karatu ɗin, kamar shi yadda kola ya ce mu mabiya ne, to mabiyan kar mu zamto mabiya kawai. Haƙƙin karatu yana kan kowa da kowa ne, kar mu ce a'a mu mabiya ne kawai ba za mu iya bambance kaza da kaza ba. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hadainahu najdain. Saboda haka wajibin mu ne mu yi karatu kuma mu yi ƙoƙarin bambance tsakanin ɓata da gaskiya, ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi akan abubuwan da kuke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Sheikh, wallahi kayi wani bayani kamar yadda shi ma kola na farko shawara ya bayar, bai ce bisa cewa ko dole ba ne a ce sai kaza, zaka ga shi ma shawara ya bayar, bai ce wannan ba, kuma kai ma shawara ka bayar, amma shawararka da ka bayar ta ɗan shige ni, ka yi haƙuri, ta ɗan shige ni, musamman gurin da ka ce wato za ta iya yiwuwa abin yana buƙatar a zo a yi wa al'umma bayani na gaggawa saboda kada su ci gaba da aikata kuskure, ana ganin kuskure ne wannan abu. Wallahi sai ka tuno da wata ƙa'ida ta malamai suna cewa la ya juzu ta'khirul bayani an waqtil haja, wato baya halatta. Wannan ƙa'ida ce wato wacce take al-muttafaqu alaiha, cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. An gane, akwai wacce take cewa yajuzu ta'khirul bayani ila waqtil haja, amma wannan la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, wato ba shi halatta a jirkinta bayani lokacin da ake da buƙatarsa, baya halatta a wato a yi jinkiri, gashi lokacin da ake buƙatar bayanin a ce sai an yi jinkiri an bi ta wata hanya. To da ka faɗi wannan sai wannan shawarar ta ɗan shige ni gaskiya, kuma wannan shine ƙa'ida wanda malamai suka bayar. Sai dai kuma akwai abubuwan da kuma su idan an yi jinkirin babu matsala, su ma akan iya sa wannan samun su ma, cewa dan zaka ga manzo sallama nan wani zubin an aikata wani abu amma bai yi hani ba a wannan lokacin, sai wani lokaci sai yawa sai yi musu bayanin cewa ai da kuna aikata kaza, amma abin da yasa ban hana ku ba saboda kaza. To irin wannan abubuwa dai Allah ya sa mu dace. Allah ka
Amin, Allah ya saka.
Amin. Akwai wani wanda ya kira dan uwa, ban so in ɗauka ba, amma tun da kaya ta kira to kai ne na ƙarshe insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa baka da network yanzu, kai sai dai kai haƙuri. To tunda to wannan shine abin da karatun da na yi, wanda kuma kamar yadda kuka gani haka kuma nake so na ci gaba da gudanar da abubuwa na haka, babu zagin malami, babu cin mutuncin malami, bisa girmamawa. Sai dai za a ɗau zancensa a ɗora shi a kan ƙa'idodi na ilimi, inda ya kuskure a tabbatar masa da kuskure ne, saboda ba don komai ba saboda mabiyansa waɗanda suke ɗaliban ilimi su fahimci cewa malam fa ba ta ƙa'ida ya biyo ba, amma tare da girmama shi kuma shi ɗan adam ne, yakan iya kuskure kuma yakan iya yin daidai. Sai dai inda ya yi daidan sai a karɓa, inda ya kuskure sai a ƙyale masa kayansa. Kuma shi ma idan an masa raddi akan kuskuren, inda ya nufaci Allah ba zai ji haushi ba, ba zai ji ɓacin rai ba, zai gama an taimaka masa ne, wato taimakonsa aka yi. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Amma wannan ka'idar da wato prof ya faɗi haka malamai suka faɗi, kuma za ka ga rashin yin hakan A tattaro dalilai shi yakan sa waɗansu suke mummuna fahimta ga addinin Musulunci, shi yake sawa kuma yake taimakawa gurin taɓarɓarewa al'umma da ɗaliban ilimi. Amma kai malami babba, in ka tsaya kan ƙa'idodi da malamai suka shimfiɗa, wancan malami ma ya tsaya kan ƙa'idodi da malamai suka shimfiɗa gurin fahimtar nassoshi na Alkur'ani da hadisan Annabi sallama, to za ka ga cewa da an ci riba. Allah ka fahimtar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.